To abu na ƙarshe da zan ja hankalin ma'anan shine ni wato a matafiyarmu ta manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
da matafiyarmu ta gidan manzo Allah ahal baiti da ta sabon manzon Allah, wa'annan ba ma raba kowa,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
kuma mun ɗauke su jagorori ne na duniya, jagorori na lahira.
Gaske. Gaske.
To akwai magana da aka na yi maganas kuma zan ƙara jaddada ta.
Gaske.
Jaddada tan da zan yi shine akan iyayen Annabi Muhammad.
Bayan ka. Sallallahu alaihi wasallam.
Wato mutane sama da biyar duk sun gaya mun irin wannan maganganun, hatta malam wannan ya gani ya kuma gaya, kuma ni ma na ga gani. To abin da zan ja hankalinmu da shi a nan, da Allah tambaya ku zan yi.
Na'am.
Jibrilu a karatunmu na baya, da Mika'ilu, da Israfilu, da Azra'ilu, Allah ya ce ku kewaya duniya ku gano mun wani kamar Habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka aka ko? Suka yi gabas suka ƙure ta ba kamar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka yi yamma suka ƙure ta ba kamar manzo Allah. Suka yi dama suka yi hagu suka caje duniya kaf. Allah bai ƙirƙiri annabi ko mursali ko mala'ika irin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku ce ɗaya.
Ɗaya.
Sama ta ɗaya. Na bincika ta na gani. A karance duk abin da ke cikinta kwanaki duk ne muku bayani. An gane me a cikinta ne? Mala'iku ne, jundullahi, ruwan alkausara na waye? Na manza Allah ne. Ƙoramar Nilu ta waye? Ta manza Allah ce. Ƙoramar Furatu ta waye? Ta manzan Allah ce. Su ne a cikin wannan sama'u ta ɗaya. Sai jundullahi. Jundullahi wannan runduna ta Allah wacce ba ta sauka sai a watan Ramadan. Ko ta nemi inda ake ainihin zikirullah da salatin annabi. Sannan a cikin wannan sama a nan Baitul Izzi take a sama ta ɗaya, inda ake kawo Ƙur'ani nan ajiye Jibril daga nan ɗauko ka annabi. To duk na sai na bincika gaba ɗayan ka tattara su ba su kai girman annabi Muhammad ba. Duk abin da ke cikin saman da abin da ke tarkacenta, alatun ciki ba tarkace ba ne?
Tarkace ne.
Tarkacen Allah ne, ba alatun Allah ba ne?
Sai ma ƙoshi.
Kayan Allah ne ko ba na Allah ba ne? To wallahi sai na duba sai na ga gaba ɗaya a sama ta ɗayan ba kamar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Da me Allah ya ƙirƙire ta? Dukkan da hayaki Allah ya sama, amma ya sarrafa ta, ya yi mata tsawo tafiya shekara 500, kauri shekara 500, faɗi shekara 500, dandamalin ginin shekara 500. Amma an ka tarkata su gaba ɗaya ba su kai ushirin annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sama ta biyu haka na duba ta gaba ɗaya, na ga mala'iku ne da tutoci da dawakai almusawwamina da abin da ke cikinta da sauran wasu annaba da aka yi. Annaba ma an kai su ne fa dan annabi. To ai da aka tambayi Jibrilu aka ce an ba annaba a duniya an gansa a sama, ya ce Allah ne ya ce duk abin da idan annabi zai gani mala'iku ne sai fadoji, sai ya ce a ɗauki waɗannan annabawan a kai masa dan in ya shiga ya ga irin jinsi irin nasa dan ya rinka jin daɗi. Kaga dan shi aka ɗebe su aka kai.
La ilaha illallah.
To gaba ɗaya da na bincika sai na ga gabaki ɗayansu Allah ma bai yi su ba sai dan kadarin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji wannan karatun. To in yanke haka sama ta uku da na bincika sai na ga dai irin waɗannan ne. Kawai halittu ne na mala'iku, wasu suna tsaye, wasu suna ibada, sai annabawan da aka je dan su tare annabi. Sai dawakai da Allah ya ƙirƙira, sai fadoji da manya-manyan abubuwa kayan alatu. An gane. To da na bincika wannan sama ta uku sai na gaba ɗaya in ka tattara ta bata kai annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi
An yi su ma an rubuta ma an halicce ku ne dan darajar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka sama ta huɗu gaba ɗaya da abin da ke cikinta an yi ta da tarkacen cikinta suwaye ne sai annabi Idris ne ko wa rafa'ana makana aliya ko ba su ba ne, da sauran akwai annabi wannan ba ni su Annabi Yusuf, ga annabi Idris ga Annabi Yusuf.
Na taɓa gaya mu kyau guda 100 Allah ya kirkira, 99 aka manna annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saura nawa? Aka raba ɗayan gida 10, aka ɗau tara aka biyo Yusuf, saura ɗaya. Ɗaya aka raba duniya.
Sai ya.
Duk duniya haske ɗaya aka bamu. Yusuf aka ba tara, amma annabi 99 aka ba shi. Za a kamo shi? In za a kamo sai an haɗa halitta Allah so 100 fa sannan a manna mutum ɗaya da zaka annabi.
Hayya.
Ai kaga an gama magana. An gane? Haka sama ta biyar da abin da ke cikinsu gaba ɗaya an yi ta ne don ƙadarin sirrin manzo Allah.
Sallallahu.
Mala'iku ne a cikinta, kuma ana cewa annabi mai ake ce masa? Shugaban halitta ake cewa. To mala'iku ba halitta ba ne? Ko ba halitta ba ne? Ai haƙuri. Annaba ba halitta ba ne? To duk abin da aka ce wannan bawan Allah ne, an gama da shi. Allah ne, annabi ne jagoransa. An gane? A wannan sama ta biyar da abin da ke cikinta gaba ɗaya ba karin manzo Allah ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka sama ta shida, an gane, da abin da ke cikinta na fili ko na ɓoye na mala'iku da abubuwan da Allah ya ajiye wanda sai ran alkiyama Allah zai fito da su. Gaba ɗaya da na duba ta sama ta shidan da abin da ke cikin da tarkacen sai na ga ba kamar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hau sama ta bakwai.
Hayya. Shehu.
Na duba na ganta, na ga mala'iku ne, har ma na ga Annabi Ibrahim a ciki, na ga annabi Adam a ciki.
Allah ya ka bincikawa. Amin. No.
To annabi Adam da annabi mun gani, annabi Adam ya ci ɗan bishiya, ai mun yi karatun nan.
Na'am.
Amma me ya faɗa? Yana ta faɗa sunan Allah, Allah ya rabu da Adam. Amma da igangaro ice ya rabbi haƙƙi Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce Jibril tsaya, tsaya da Adam.
La ilaha.
Dama lalube yake ta yi sai yanzu lalubo bakin zara. To kaga ai ya kiran Allah, Allah ba shine ya halicci annabi ba, sai Allah ya rabu da shi. Amma da ya ce fa annabi sai Allah ya ce ku tsaya to. Sai ya ce ya aka yi kasan shi ban fidda surarsa ba. Sai ya ce Allah da na ka halicce na buɗe ido sai na kafa al'arshi ka haɗa sunanka da nasa. Sai na ga mai wannan sunan da ka jingina kanka da shi yana da matsayi. Sai ya ce gaskiya ne Adam, na rantse da zati na ba dan shi ba da ban halicce ka ba.
La ilaha illallah.
Da ban halicci halitta me kake buƙata? Yace saboda shi nake so kai mun afuwa.
Kai.
Sai Allah ya ce da za ka nemi afuwa ta akan zira'a ka nan gaba da za ta fita gaba ɗaya, ya ce da na baka ceto.
Ƙara lafiya.
Sai annabi Adam ya ni dai sun ne
Allah ƙara lafiya.
ni ma ƴaƴa da sun yi laifi sun tuba da tuni mun shiga ciki. Ma annabi Adam ce shi dai so yake dai a ma afuwa ya samu ya sirare.
Kawai.
Kuma aka yi ma afuwa bi jahi sai durara saboda annabin aka yafe masa.
Sallallahu Sallallahu alaihi
In ka tsallake sama ta bakwai hijabai ne baitul ma'mur. Annabi ya je ya ga mala'ikun da suke kewayawa da baitul ma'mur da mala'ikun ba su kai kadarin manzon Allah ba.
Sallallahu.
Ya shiga mustawan da ba a shiga, na faɗa ya shiga ya je ya ganta. Abin da ke mustawan gaba ɗaya menene? Ya hayu ya kai musirri ne a ciki. To mustawan ɗin kansa an yi shi ne dan kadarin annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka tsallake shi za ka je Sidratul Muntaha, ba ita ce ba ce? Gidan Jibrilu ne. To da gidan da mai gidan, ba Jibrilu ba ne mai gidan?
No.
To haɗa gidan da mai gidan gaba Allah gaba ɗaya an yi su ne saboda ƙadarin li ajali annabi Muhammad alaihi salatu wasallam.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi dan an haka Allah ya ce da Jibril, ya ce Jibrilu kaga ba dan shi ba da ban halicce ka ba, da ban halicci Sidratul Muntaha din ba.
La ilaha illallah. Hayya.
To kaga da gidan da mai gidan dan wa aka yi su kenan?
Annabi Muhammad.
Dan annabi aka yi su. To in ka tsallake nan akwai jannatul ma'awa, haka ne ko a gefenta? To ita aljanna kanta begenta da shauƙinta manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
Shi annabi ya fi aljanna da abin da ke cikinta. Don shi ne a duniya aka samu kaf halitta Allah ba wanne ya sai ɗau aljanna ya baka sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Shi kaɗai ne na sha faɗa yake rabon aljanna kamar ko sai da yara.
Hayya.
Kai kullum so kake ka same ta, to shi ba da ita yake.
La ilaha.
Kako ne wanda yake rabon aljanna ya an gama.
An gama.
To duk katangun aljanna da kofunan aljanna da ƙirjin aljanna da ƙirjin matan aljanna, na rantse da Allah duk sunan annabi ne a jiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunansa aka sa a jiki ma ba sunan Allah ba. Kuma na taɓa faɗa, Jibrilu da Allah ya ce je ka aljanna ka gani meye a ciki. Ya zo sai da ya kiran sunan Allah 380,000 ƙofar bata buɗe ba. Ice da Burwani mai tsaron aljanna ya ce Burwani na faɗa Allah, na faɗa Allah ta ki buɗewa, ka ban bukullin. Ce yana gun Allah koma.
Izo ce ya rabbi na je na yi kiranka, Allah ya ce na ji ka. Wata buɗe ba ya ce ai baka ba da mukullin ba. Yace to me mukullin? Ce ka je kalli tsakiyar ta me za gani a jiki. Da Jibril zo kalli tsakiya sai ga an sa Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Ashe shine mabudin aljanna. Har na ce na ba ku sata amsa ko ba ka nace ba? Na ce aka baka basin aljanna in ka je ka bai mala'ika sai ya ce to je ka buɗe. In ka je kai duru-duru in baka san wannan sunan ba magana ta kare. Jibrilu ya ga an sa la ilaha illallah an sarƙafe. Mukullin sai Allah ya sa shi a tsakiya sunan annabi ne kana faɗa sai ta buɗe kawai.
La ilaha
Kamar tafin yake. Jibril da ya kalla sai ce Muhammadun Rasulullah.
sallallahu.
Sai ta buɗe sai ce to na'am na daɗa fahimtar wani abu. Ya daɗa ilimi akan annabi. Sai ce to na fahimci annabin nan duk abin da za a yi wa Allah in ba shi abin ba zai yi ba.
Sai da shi.
To kaji. To kaga annan mai wannan matsayin ita kanta aljannar da Jibril ya shiga sai ga komai an rubuta sunan annabi a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane kuma aljanna annabi maƙocinsa Allahu ne.
Hayya.
Rufin al'arshin Allah shine rufin jannatul ma'awa, ai jannatul firdausi. Ita kuma jannatul firdausi ita za ta koro kowace aljanna ni'ima. To kaga asalin aljannar asalinta wacce ba kamata ita ce ta annabi. To kuma mai bashi ƙoramas Allahu ne. Sai ta zo ta gidan annabi zan ta gangaro mana fa. To kaji yadda karatun yake. To aljannar da abin da ke ciki Allah bai ta ba sai dan annabi.
Sallallahu alaihi
An gane in ka fice aljanna an ka fice jannatul ma'awa me za ka tara hijabai ne duk cikinsu in ka tattara hijaban ba kamar manzo Allah.
sallallahu.
Kana ƙetarwa sai lauhul mahfuzu allan Allah da alƙalamin ɗaura mun su gu ɗaya.
To.
Da alƙalamin da lauhun Allah bai yi su ba sai dan sirrin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai. To ajiye mun su gu ɗaya in ka tsallake nan sai mai sai alkursiyu. In ka je alkursiyun Allah abin da za ka ga an rubuta a jikin ƙafafuwanta sunan annabi Muhammad ne. Ran alƙiyama Allah sa yake cewa da Jibrilu wannan kujeras ba ne ta danna hau ba ni Allah ba na hawa kan abu.
Sallallahu
Habibi Rasulullahi shi zai hau kanta.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah sa ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Haka Allah ya ce. Kursiyu na da na yi ta fi duniya so bakwai ta ninka sama ta ɗin so bakwai bakwai so bakwai. Amma ce ta annabi ce shi zai hau kanta ita ce kujera ɗaya a fada annabi kuma a fada Allah kuma ta manzo Allah ce. To me wannan matsayin ina so in je kan wani gone.
Hayya.
An gane?
Na'am.
To kaga wannan aka ce ta annabi daga nan sai hijabul majadi, hijabul izzi, hijabul kaza, hijabul kaza har izuwa hijabul fardaniya har izuwa al'arshi. To da hijaban da ita kanta al'arshin duk girman nan nata ba ta taɓa ganin Allah ba, ai tana da ido. Ko ta gan shi?
Ina.
Ba ta gan shi ba. Tana da baki, tana da kunne, tana ji, tana da kafa, tana da jela, tana da fuka-fukai ta al'arshi. Amma annabi ya taka al'arshin na Allah.
Hayya.
Ana gafarta mala.
Kan gurungus.
Ita tambaye ta ya ce wai ya Allah yake tace ai ban taɓa ganin sa ba. Ya ce dai shine Ubangiji na mai girma kuma an nema biyayya kuma na yarda. Amma al'arshin Allah bai taɓa ganin Allah ba. An gane. To da Allah mai wannan matsayin. Al'arshin Allah shine kat ba sama da shi. Duk abin da ya ce akwai sama da shi kace ƙarya yake.
Kowai.
Haka annabi Muhammad ya faɗa.
Sallallahu.
Ya ce an ji al'arshi to an gama tafiya. To nan annabi in shiga cikin ta al'arshin. Abin da yake sama al'arshin kawai ƙudura Allahu ce. Sani ya tsaya iya nan. To da Allah ka ji wannan. Sai Allah ya ce al'arshin nan ban yi ta ba sai dan kai, ban yi ta dan hau in kwanta ba. Na taɓa gaya muku wani yaro a Zaria.
Na.
Sai ce da ni ai a Rahman alal arshi istawa. Allah ya hau kan al'arshi ya daidaita. Wai hau wani haka, wai hau wai zaman huɗe. Ka ji ba? Wai ma ya daidaita. To Imamu na Malik me ya ce? Sai ya ce ice istiwa'i ma'alumun, an san istiwa'i. An gane? Wa kaifiyatuhu majhulun, ya Allah ya jahilci ne. Ice duk wanda zai gama bai sani ba. Wa su'alu anhu Imamu na Malik ice bid'atun bid'a ne. An gane? Ice in Allah ya faɗi abu faɗi ka shige. Sai yaron ce ha yo ai Maliku nace kai Malamin duniya ne fa, duniya ba taɓa malami irin sa bayan sabbai. To ai Allah ne ya ce yana kan al'arshi. Na ce to kai ba maliku ba uba lai ma tambaya.
Sallallahu
Allah ƙara lafiya.
Sai na ce kana ji?
lafiya.
Na ce eh. Na ce ma sanda ba al'arshin a ina Allah yake a zaune?
To.
Sai ce shi ya sani. Na ce to ta muka ba mu waje.
Allah ƙara lafiya.
To kaga bai da ilimi, bai da tauhidi yaron. Kawai abu ne za a gaya ma sai ka ɗau abin kawai ka rinka tafiya da shi haka. Al'arshi ba baiwar Allah ba ce? Ai mun gani daga baya Allah ya kirkire ta, sadda ba ita Allah a ina yake?
To.
Ai ilimi ne. Saboda haka amma Allah ya ce yana gu kaza ce ne eh na yadda ko ban ja ba Qur'ani ya faɗa.
Kawai.
Yanzu misali Allah nan duk ya ce yana jikinmu. Duk yana jikinmu nan Allah, haka Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbi.
Wa qalbi.
Yanzu Allah yana nan dina, ina nan ɗinka, kai ma yana nan, yana nan, kai ma yana to ko ba za ka ce a'a ba, Qur'ani ne ya gaya maka.
Allah ƙara lafiya.
Ice yana tsakanin nan ɗin bawa da nan, ice ina nan ɗinka, ina kallon zuciyarka, a nan nake ma a zaune. In ka tafi kai ka tafi da naka, ni kuma ina nan. To ya za ka yi? Ya ce huwa aqrabu ilaihi min hablil warid, kuma Qur'ani ne ya faɗa. Ice ba za ku zama ko uku ba, ni ne na huɗu. Haka ya ce ko a Qur'ani cikin Kafi. Ice in kuna huɗu ni ne na biyar, kuna na biyar ni ne na shida. Haka Allah ya ce in ku shida ne ni na bakwai ne. Ba a sa na tsakiyar ƙirga a ce ai wane ɗaya, wane biyu, wane uku, Allah na huɗu, wane na biyar, sai a ce to an cire Allah yaya? Kaga ya ce to ba shi kenan mu. To shi ba shi cikan ƙirga yake, in ku 10 ne shine na 11 ku. In kuma ka tafi ina tare da kai kana can ɗin ma. To kaga in Allah ya sifata kansa kamar shana. To ƴan uwa abin da ya sa na yi wannan karatun, in ka tattaro kaf halitta Allah akwai kamar Annabi Muhammadu?
Na shi. Babu.
To dan Allah dan Annabi tambaya a nan yanzu. Sai Allah subhanahu wata'ala da ya tashi zai fitar da manzan Allah, sai ce to zai fita a siga ta ɗan adam, kuma za mu ba shi uwa da uba,
Sallallahu alaihi wasallam. To.
za mu tsarkake nasabar tafiyar jikin uwa da uba a tare da shi. Tun daga Adam ake tsarkake uwa, a tsarkake uba, a tsarkake uwa, a tsarkake uba. Ba a taɓa ajiye hasken Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
a wani tsatso ba sai mai tsarki, wata mahaifa sai tsarkakakkiya. Duk inda manzon Allah ya shigo to wannan kwanson mai tsarki ne. Allah irin ka cire annabi daga wannan mahaifar ya kai shi nan, sai an tsarkake ta, sai an noma ma matar da ba taɓa mata haka ba. Sannan Allah ce a nan za mu ajiye hasken mu. In namiji ne wanda bai taɓa yi mace haka ba, a nan za a je tsatsansa ajiye annabi, sannan ya koma da shi can, dan Allah ya kiyaye kadarin sirrin manzon Allah.
Na. Sallallahu alaihi wasallam.
Har aka zo kan mahaifiyarsa sai da Amina da Sayyidi Abdullahi suka haɗu.
Na.
Allah ya ce da Jibrilu kai shela a tace duniya a tankaɗe. Jibrilu a duniyan ma je ka maka, a makan ma zaɓo mace guda ɗaya, sai ce ga Amina nan.
La ilaha illallah.
A mazan zaɓo zai ce ga Abdullahi nan.
Hai.
Tare da Allah ya sani ya ce su zama bai ajiyar wanda ba mu taɓa ajiye wani abu a jikin wasu mutane guda biyu ba kamar su.
La ilaha illallah.
To da Allah aka ɗauki annabi aka ajiye tsatson Abdullahi, ida da shi tsatson Amina, ta yi wata 9 tana ɗauke da cikin annabi. Ka ji karatun nan.
Sai.
Ta haife shi, annabawa, mala'iku, jinnu nasibina suka rinka sauka a gunta kala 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 kala, an mata bishara da ɗanta.
Hayya.
Ba ta taɓa jin kumburi ba, ba ta taɓa tsartar da yawa saboda wannan cikin, ba ta taɓa samun wani abu na jin daɗi na rahama kamar sadda ta wannan cikin ba, ba ta taɓa jini ba, ba ta haila, ba ta nifasi. Ta zo Allah i ba ta ɗanta wata 9 ta haife shi, ba jini, ba mahaifa, ba faya, kamas, yana ƙanshi, yana ƙyalli, yana sheƙi, ya haskaka duniyar
Allahu akbar.
Na Muhammadu.
maka gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan uwa ta ɗauke ta ba shi mama Isha, ta goya shi a baya, ta rene shekara 2, aka da mata da shi, ta kuma riƙe shi shekara 2, ya shekara 6 yana hannunta, sannan ta wafati.
Allah ƙara lafiya.
Wannan uwa a ce ta tafi wuta, Tare da wannan matsayin mai matsayin da aka bata. To idan wannan ko ta tafi wuta, to kaga iyayen annaba duk 'yan wuta ne, iyayen mu duk 'yan wuta ne, mu ma ba mai shiga aljanna, to zai shiga?
Gaske. Wallahi ba. Gaskiya ne.
In dai matsayin na annabi haka yake, Allah ba zai wa iyayen annabi haka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa waɗanda suke wannan barna, suke wannan ta'adin, ina jan hankalinsu.
Kawai.
Wannan magana ba ta kamata. Kuma abin da ya sa muke ba da nasiha, za mu zo mu cire nasihar.
Gaske.
Allah, za mu cire nasihar, sai mu yi abin da muke ganin ya kamata.
Gaske.
Mu muna son zaman lafiya, amma fa za a taɓa annabi, to za mu cire zaman lafiyar. Shi sa muke kira ga gwamnati tewa mutane faɗa, masu irin wannan lafazin ba za su janyo ɓarnar da ba za ta mutu ba.
Gaske.
Shi sa na fara sanarwa, mu masu zaman lafiya ne, amma ba a taɓa iyayen annabi.
Yawwa. Na'am.
Muna nan mun san ƙarya ake.
Gaske wallahi.
Mu bar wannan maganar ta rinka yaɗuwa har mutum ya rinka ma kana lin nabi wallazina amanu, wai wannan aya wai zai ja. Mu za ka ja aya baka san komai ba ma a ayar. Wai wannan aya zai ja, wai wannan zai ja, wai ma kana lin nabi wallazina amanu, bai kamata ga annabi ba da wanda suka yi imani da Allah. Menene gaba? An yastaghfiru li ahli shirki, wai su rinka nemo gafara ga ma'abota shirka, walau kana aba'um, ko da iyayensu ne, min ba'd ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, cewa ta bayyana wa'annan yan wuta ne, wai sai ci ai da iyayen annabi ake.
La ilaha.
Wallahi haka yake.
Tsine masa albarka. Tsine mai albarka.
To dan Allah, dan zatin Allah, wannan ayar ba haka ta yi nufi ba.
Na'am.
Da Allah ya ce la uqsimu bi hadhal balad wa anta bi hadhal balad, sai ce wa walidu wa ma walad.
Na'am. La ilaha illallah.
To ya za ka yi wannan?
Sai ka bincike. Amin.
Allah ce na rantse da maka in dai kana cikinta, da ɗa da wannan, da ɗa da iyayen da suka haifi ɗan.
La ilaha illallah.
Allah ya rantse da Amina da Abdullahi.
To.
Kuma Qur'ani ne, wa walidin wa ma walad, ɗan da iyayen.
La ilaha. Ha.
To Allah gafarta malam, ya mu na Qur'ani ka zo
Ya.
Allah.
ka rinka binne mu.
Yi mana. La ilaha illallah.
Ala ƙara lafiya.
To malam, mun san daidai gwargwado, mun san asbabun nuzul, mun san dalilin sauka aya.
Na'am shi.
Wannan aya ma dan bana son wani, wallahi wallahi Allah kenan bata sauka akan iyayen Annabi Muhammad ba, san ma bata ma shafi wannan hanyar ba.
Ya taya ka.
Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula, haka Allah ya faɗa a Qur'ani.
Ke.
In ko wannan ayar ba za ta yi aiki ba, to duk iyayen annabawan nan a wuta suke. To ai misali an aiko annabawa, misali suna ƙanana, annabawan iyayensu sun mutu,
Na'am. Ha.
sai ka ce to tunda iyayen suka mutu to ‘yan wuta ne su ma.
La ilaha illallah.
Kuma Allah Ƙur'ani ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ya annabi Muhammad, ba mu zama mu ne wa al'umma azaba ba hatta na ba'asu rasula, sai mun aiko mata da ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
In aka yi wa'azi suka yi, shi ma sai su a daki annabi, a kulle annabi. Allah sai ce ya haƙuri da kiransu, ba su gama fahimtar mu ba. Haka fa Allah yake ita baka jinkiri, ita baka jinkiri. Annabi me ba ai babba, mun gani an doke shi, an zage shi, an jefe shi, an ja shi a ƙasa, an cire mai haƙori, an fasa masa nan, an cika hufunsa da jini, an saka lama igiya, an ja shi a ƙasa, an burshina mai yashi.
Gaskiya ne.
Amma me ya faru?
Na'am.
Sai ya dunguri nan zai san nan katanga ce.
La ilaha.
Mutanen Saƙifa sadda ya je Ɗa'ifa, haka aka yi annabi alaihi salatu wassalam.
Hai.
Wani gun ma baya faɗuwa, amma ƙarshe da ije wani gun ya tsaya, Zaidu bin Harisa tun yana kare annabi suka karya makafa nan tana lage-lage, fata ce kawai ta riƙe. Zaidu iga abun ma ya abu fata in ya dan ja sai ya ji ta ce kawai, sai ya dan yage ta ya tsinke kawai, sai ɓargo ne yake zuba. Annabi ya ce Zaidu, ya na kafa ta ka kai shiru? Ice ya Rasulullah, ba komai ya Rasulullah. Sai ce a'a, da wani abu. Ina ɗaga mayafi sai ya kafa babu. Sai ce a kawo kafar taka.
Ya yi Rasulullah.
Hayya.
Annabi karɓi kafas, iyaki mayafinsa haka, ilakato danshin bakinsa, ya kewaya a jikin ɓargon ƙafar Zaidu, ya kewaya a wancan ƙafas dungulmin, Sannan ya haɗa su karaf sai ya naɗe, ice kakka kwance sai sun kwance da kafas, sai sun kwance da kansu. Ice amma bubbuga ta muga ta koma i haka, ice wallahi Rasulullahi ai ba mata ce.
La ilaha.
Ka ji ba? Yan annabi yana juyawa, Zaidu sai ya ga mayafin wannan da annabi ya ga, sai ga ya warware. Ya tafi zar ya shiga jikin mayafin annabi ya ɗinke kansa da kansa.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kafarsa kuma ta koma ba alama inda aka ɗinke, inda ka ga nan haka ta koma kafarsa.
Nabi Muhammad.
Saboda Allah, ko manzo Allah ya ce shafa'ati yawmal qiyamati faman lam yu'minu biha lam yakun min ahliha.
Hakon.
Yanzu annabi zai ceci wannan, icece ni, icece ka, amma iyayen sai kice ta su.
To.
Wannan wani irin karni fa ban taɓa jin wannan ma karatun ba.
Toshewar basira ce wallahi.
Wallahi ni wannan karatun ma ban taɓa jin sa ba ma.
La ilaha.
Yanzu duk wanda ka zo ka samu ka ce wani ai babanka ɗan kaza ne, ai zai ji kaci ma fuska.
Gaske.
Kuma a ce annabi yana da wannan matsayin, Allah bai kirkiri irinsa ba, bai irinsa ba, bai iyaye guda biyu irin iyayen annabi ba, har abada ko ba za a yi ba.
Har abada. La ilaha.
Har abada.
Laqad ajazal aba ila bi shubhihi.
La ilaha illallah.
Na Muhammad.
Kaji ba? Samun iyaye guda biyu su yi aure a haifi ɗa irin annabi haramun ne.
Har abada.
Har abada. Har abada.
An gama da kan Amina da Abdullahi.
La ilaha illallah.
To wa'annan in baka san 'yan aljanna ba, Amina 'yan aljanna ce, sai bi Abdullahi ɗan aljanna ne.
Hayya. La ilaha illallah.
Wallahi wa'annan ba su ga aljanna ba ko Allah ba ɗan aljanna.
Duk duniya babu wallahi.
Kaga duk duniya, duk wani musulmi da ka sani ma ni a gona wallahi a wuta zai zauna.
Wallahi wallahi.
In dai wa'annan suka shiga wuta, shi ma ɗan wuta ne.
Kowaye.
To me kai wa Allah?
Wallahi babu.
Su sun wa Allah wani abu, kai me kai wa Allah?
La ilaha.
Me kai wa Allah? Allah ya ce in duk duniya mun tarin bauta bai karu ba. Shi ba ya karuwa da ibada. Kai kake ta taka, kake tunanin zan je ne kaza ne kaza. Sai ya ce idan annabawa da mala'iku da mutane da aljanu, dabbobi, tsuntsaye, ƙwaruka, itatuwa, ruwa, wuta, rana, taurari gaba ɗaya su tattara gudun su bauta mu, Allah ce ban karu ba, yanda nake Allahu suka tadda ni haka nake Allahu.
Hayya. Sallallahu.
Ba a daɗa ni, ba a rage ni. Kai ƙoƙari kawai za ka yi wa kanka shikenan.
La ilaha.
Ba haka ba ne? Haka in duk duniya sama da ƙasa an taru an saba Allah, ba mai bin Allah, Allah ya ce ban ragu ba. Inda nake haka nake, ba a daɗa ni ba a rage ni. In kai ƙoƙari kanka ka je kai wa kai zan wai sabi da shi. Haka fa Allah ya ce. To a ce saboda Allah wannan annabi da Allah bai irinsa ba ya ajiye shi, ni mamakin da nake, mace ta ɗau cikinsa wata 9 ala gafarta mala, annaba su zo, mala'iku zo, ana te mata bishara. Kawai dan wani abu ya kawai ko maƙiyan manzan Allah ne, ba kwa san annabi, zuciyarku ba ta san manzan Allah.
Gaskiya ne wallahi. Gaya musu.
Kuma a hasiduhu mut inna aishaka an kadu.
Sallallahu alaihi. Wallahi kawai. Hankali. Kai dawa.
Wallahi lazi ina tabbatar muku da cewa wallahi kaji Allah kenan. Na rantse da Allah idan Amina da Abdullahi yan wuta ne, duk halitta Allah ba dan aljanna.
Babu wallahi babu.
Ni nake gaya ma wannan magana.
Gaske.
Babu dan aljanna kaf yan wuta ne.
Wallahi Na masoya manzan Allah.
In dai wannan maganar a ce wai wannan ce, wai wannan magana, wai wannan nasin ake ja, mu zo a ɗauko shara karatun ma, ko kai ka isa kai mashara, mu ɗauki asbabun nuzul mu ga akan me ta sauka.
To. To.
Kuma in ban baki in baka fassara ne, to wa zai sha?
Babu wallahi.
To in ba wa baki in baka fassara, ba ni baki in baka fassara karatu ne?
To.
Ai ba karatu ba ne. In ko wannan karatu ne to sai ka kowa ma yana abin nan da sauransu. Amma idan ka koma karatu sai ga saboda annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya mana afuwa, ya mana rahama, ya mana gafara, kullum muna zaman aljanna ne. Yanzu kunan na sha faɗa duk ku yan aljanna ne.
Mun gode saboda manzan Allah.
Duk inda ga musulmi wallahi ba zai shiga wuta ba. In ka ga ya shiga wuta sun samu matsala da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ko ka faɗi iyayen annabi da wa kake?
To. Da annabi Muhammad wallahi.
Da annabi kake. Ai mutum ka zo ya zo yana binciken iyayenka to da kai yake so yake ci fuskarka.
Gaskiya ne wannan.
To ko bai kamata ba. Shi annabi ba a taɓa shi Allah ya ƙyale.
Na.
Komai ka taɓa shi Allah ya ƙyale ka, amma kar ka taɓa annabi.
La ilaha illallah.
Yawwa, in kana so ku shirya da Allah to riƙe ma'aiki.
Kawai. Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda shi Allah mun yadda annabi bawan Allah ne. Ai ba mu taɓa ce ma Allah ba ne ko ɗan Allah ne ko ɗan uwan Allah ne, a'a babu, shi Allah ya ƙirƙiri abunsa kuma ya bashi matsayi, ko matsayin nan Allah yana bai kowa.
Gaskiya ne. To.
Waye Allah baya bashi? Kowa da irin matsayin da Allah yake bashi, kuma dole sai ka yarda da wannan matsayin.
Gaskiya ne.
Kuma na gaya muku, na gani a cikin Anwarul Muhammadiyya, na gani a cikin Muwahibul Ludanniya, na gani a cikin Habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane annabi Muhammad ya taho jaddada ya gangaro da su Abbas, ya ce Abbas Wannan ne kabarin mahaifina Abdullahi. Har na ce wallahi bai iya gangarowa kabarin mahaifinsa da takalmin kafarsa ba.
Kai.
Ka je ka duba littafin mana. Ai babu abu ne aka yi Arfa ba. I kwaɓa takalman haka. I gangaro, sahabbai suka kewaye shi. Ya ɗauki itace ya zo daga kan Sayyidi Abdullahi kabarin, ya ja zuwa ƙarshen. Ya shafa shi ce qum bi izni rabbika, qum bi iznillah a wata ruwayar. Kabarin gida ne sai ga Sayyidi Abdullahi.
La ilaha.
Wallahi tsama bata ci likafanin Sayyidi Abdullahi ba.
La ilaha.
Sabo bil kyakkyawa dalle ne ya fito ya zauna a bakin kabarin.
Hayya. La ilaha illallah.
Matashi shekararsa 18 a duniya. Mahaifin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi shi kuma gashi sai ce baba ka ji fa, ka ga abin da Allah ya ɗanka ya ce na gani, da ka ji ma abin da nake ji a nan da ka raka ni mun kwanta.
La ilaha illallah.
Kuma sai ka dababatar da karatu. Ka ji ba, da ka san daɗin da nake ji a nan da ka zo mun kwanta. Ai Allah ba zai wa annabi haka ba.
La ilaha.
Yanda Allah duk alaƙarsa ba wata alaƙa fiye da annabi, babu ita. Saboda Allah, kaga dai alaƙa ba ta wuce ibada ta Allah. To kaf ibada Allah ba ta yi wa sai ka sa annabi.
Dole.
Ko mala'ika ne kai, ko aljani ne, ko annabi ne kai, ko wani mutum ne kai, baka isa ka tsaya gaban Allah kai sallah daga farko zuwa ƙarshe ba annabi ta yi ba, ƙarya ne.
Dole.
Sai ka sa manzan Allah a ciki.
Sallallahu alaihi
Ko bawan Allah ne, amma sai da shi za a yi sallar yaya. To me wannan matsayin Allah gafarta malam, sai an ce ma kai wannan mai matsayi ne ma? Sai kaga an gama magana. Kuma duk motsin da za ka yi Allah na ibada sai annabi ya ce kaza za ka yi sannan abin yayi. To sannan fa ya ce da mahaifinsa ya ammi, ko ya ce ya abi, qul la ilaha illallah ya faɗa, ka ce wahdahu la sharika lahu ya faɗa, wa ashhadu anna muhammadan ya faɗa, abduhu wa rasuluhu ya faɗa.
wasallam. Sadakata.
To ko me za a rage? Kuma ga wancan aya wa ma kunna mu'adhibina hatta, to ga wannan ayas, ga kuma wannan gashi, kuma an gaya ma inda karatun yake, ba musu za ka yi ba, tafiya za ka je ka duba ka gani shin ya tashi mahaifin nasa ya bashi addini ko bai tashe shi ba. Ya tashe shi ya bashi addini, to me ya rage kuma? Kamar annabi ma ya san irin wannan za ta faru yau mahaifin nasa haka. Tare da sadda aka aiko annabi yana ɗan wata 2 a ciki shi annabi Abdullahi ya rasu.
To.
Ƙarewa ma kenan. Yana shekara 6 mahaifiyarsa ta yi haka, ta ce Muhammadu, sai hau ƙirjinta nan ta rungume shi. Yana hawaye, tana hawaye, mahaifiyarsa ce fa. Kai yanzu ka kalli mahaifiyarsa ka gaya mata bakan magana Allah ya ƙyale ka.
Waye kai?
Saboda mutane malam ba sa son zaman lafiya. Sai take cewa zan bawa duniya kai, duk wanda idafa ka ya dafa alkhairi. Ta ce kai arziki ne a duniya, na gani kai ne arzikin duniya, kai ne arzikin lahira. Take gaya mu, ta ce duk wanda ya riƙe ka ya sha, ya samu alkhairi. Haka fa sai da Amina ta gaya manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sannan fa ta yi mai da shi, ya ce baba to za mu tafi ko? Yace a'a, ai na gaya ma da ka san daɗin da nake ji an da ka zo mun tafi, ai ni ina cikin rahama, ina cikin jin daɗi. Baba za koma? Yace zan koma. Annabi kawai da ya haka sai gun ya gyara kansa.
Kai.
Sai dai Abdullahi ya riƙe shi ya koma. Yi ha kawai yana kallon mahaifinsa yana hawaye. Ya jera masa itatuwa ƙasa tanan ta totan kawai sai ya koma inda yake.
Kenan.
Ya waiwayo ya kalle shi kawai. Ya ce kuma tafi na hawaye, kuma ka zo ka ce iyayensa ‘yan wuta ne, dan kai fitinanne ne.
Dan kai ba kai.
Saboda kawai ba ka san annabin. Saboda Allah, ko ba annabi yanzu ka zo ka duba wani ka zo kawai ka zo ka ce ma iyayensa ‘yan wuta ne, ya za ku yi da shi kana jin?
Sai da ƙarfin kai da
Kai wutar ba taka ba, baka san an Allah ya halicce ta ba. To ina ruwanka ma da wasu? Eh? To Allah ka tsare mu.
Amin Shehu.
Saboda haka wajibi mu tsaya wallahi iyaka. Kuma shi ma ita ma sai da Amina haka manzan Allah ya tashe ta ibata la ilaha illallah. Kuma ta karɓa. Wannan an yi ne ma fa kawai ya musu ne ta ɗauro saboda irin wannan abu ma da zai faru. Saboda haka to mu dai muna kiran mutane. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam Alhamdulillah.
Mm.
Allah a taskarsa ba kamarsa, bai irinsa ba, bai zai irinsa ba.
Gaskiya ne.
Kuma iyayen annabi da kansa aka rufe, ba a samu wata mace da ta haifi ɗa irin annabi ba sai da Amina.
Babu.
Ba a samu uba da yake da ɗa wanda ba kamarsa a gun Allah ba sai di Abdullahi.
To.
Iyaye ne guda biyu wayannan. To wayannan iyayen guda biyu mu hujjar mu a nan, shi Allah kansa da ya halicci manzo Allah sai ya girmama iyayen.
Mm.
Ta ina girmama su? Shine da ya rinka turo mala'iku wajensu.
To.
Sai dai Abdullahi ya ga mala'ika, sai dai Amina kuwa ai mun gani a wata mala'ika dubu dubu dubu, ala gafarta mala.
Ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Sannan suka shigo wajenta da bisharori iri-iri. Annabawan nan kaf sai da suka sai da Amina.
Mm.
Kuma ta haife shi aka ɗauko abubuwa gwalagwalan abubuwa, duk ɗabi'a annaba nan sai da Jibril ce mata wannan annaba ne 124,000.
Mm.
Allah ya ce al'adarsu ce da mu'ujizarsu da karamarsu. Allah ya ce a danna su duk ya iya.
Hey.
Ya iya ɗabi'a annaba 100,000 da 20,000 da dubu.
La ilaha illallah.
Sannan aka janye wannan ƙwaryar, sai aka wata ƙwarya aka ce wannan ɗabi'a annaba ce mursalai 313.
Na'am.
Allah ya ce a sa shi a ciki, mu'ujizarsu an bashi, karamarsu an bashi, girmansu an bashi, kuma an bashi wanda su ba a ba su ba.
Hayya.
Aka danna shi a ciki. Allah ya turo da ƙwarya guda 10, aka ce wannan ta Jibrilu ce, ka ji wannan magana, wannan ta Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Dirwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakiru, su 10.
To fa.
Allah ya ce a danna su iya ɗabi'a mala'iku, iya ɗabi'a mala'iku ma ya iya, kuma ga ɗabi'ar da ba su da ita mala'ikun a bashi, aka ƙara ma akan irin ta mala'iku. Sannan aka gidauniya mala'iku 70,000 suka kawo, aka ce wannan ɗabi'a Allah ce, iya ɗabi'a Allah.
Mm.
To akwai sama da wannan? Duk malamin da kace da Allah kai mun bayanin ɗabi'a annabi sai zai ce khuluquhu qur'an.
Mm.
Ba ka ce ma ɗabi'an manzo Allah farko zai ce alqur'ani. To an faɗi wannan ba an gama ba kuma?
An gama ƙarshen zance.
To shi sa wajibi ne mu musulmi na duniya mu tsaya duk irin wannan abin da zai rarraba kan musulunci mu rinƙa wa kanmu faɗa.
Ke.
Idan ko mutum ya ƙi ji, wallahi ba zai ƙi gani ba.
Ba ya gani ba. Ke.
Wannan dai muna ɗan daɗa faɗa ne, muna haska a bari, a bari, ba ma son fitina, muna son zaman lafiya.
A shirye muke. Ke.
Amma taɓa wancan gidan ba to ana so a hargitsa mu ne, kuma an hargitsa mu ba za ta yi kyau ba.
Ba ta kyau wallahi.
Akan annabi ba za a taɓa shi mu bari ba.
Wallahi ba
Yawwa, wannan shi ne gaskiyar magana ke.
Kowa kowa.
Saboda haka muna roƙo a kiyaye harshe ga barin taɓa janibin iyayen annabi ɗin nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun faɗa mun sake faɗa, kuma ga matsayin annabi da ya kaji.
Mm.
To me wannan matsayin alhamdulillah, duk wanda yake ƙaunar manzo Allah wallahi tallahi bai kai Amina da Abdullahi ba.
Shukran. Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi.
Ko ya kai?
Ina.
Kaga bai kai ba. Duk ƙaunar da zaka yi ai bayan su kake bi. To mu kuma albarkar su muke nema, muna neman albarkar Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina. Wa'annan su ne jagoran masu albarka gaba ɗaya. To Allah ya ba mu albarkar su, Allah ba mu albarkar su, alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Amin.
Za mu yi addu'a, sallu ala nabi alaihi salatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina. Amin. Amin. Mu karanta qul huwallahu kafa uku. Iyayenmu da kakanninmu Allah kai musu rahama, wanda muke tare da su Allah ka rawa su lafiya. Yayi Allah kai musu albarka, ka ba su lafiya da zaman lafiya. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa ƙarshen masu kyau ne. Marasa lafiya gida asibiti Allah ka ba su lafiya, wa'anda duk suka rasu nan Allah kai musu rahama, Allah ka haskaka musu, Allah ka sa sun dace. Ƙasar mu Allah ka ba ta zaman lafiya, watuna zahira baɗina Allah ka dammare. Jihohin mu Allah ka sa zaman lafiya, dukkan ƙananan hukumu Allah ka sa zaman lafiya, unguwannin mu Allah ka sa zaman lafiya. Farma annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yara duka Allah kai musu albarka. Ga biki za a yi na gidan malam, Allah ka sa albarka farko tsakiya ƙarshe. Dukkan abin ki Allah ka tsare shi, Allah ka haɗa kansu, Allah ka haɗa kansu, Allah ka sa albarka, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Farma annabi alaihi salatu wassalam. Ran Lahadi za a yi ɗaurin aure, ana gayyata kowa da kowa ƙarfe 11 bayan mayanka a nan za a yi gidan ciyama malam Sadiƙai.
Ke.
Ya Allah sa albarka, Allah sa albarka. Salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا.